Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan fili da muke karanto muku littafi mai suna Ƙarshen Zamani, wanda Muhyiddin Umar Musa ya rubuta, ni kuma Hassan Umar Musa nake karanto muku. A karatu na baya mun tsaya a lokacin da Shaiba yake cikin halwar izza don shiga matakin Spiritual Warrior, a daidai lokacin da ruhinsa ya fara ƙara kuma ya sake girma, lamarin da zai ba shi damar shiga matakin Spiritual Warrior. A daidai wannan lokaci ne wani tsagin ruhi ya bayyana a inda yake. Tsagin ruhin ya shige jikinsa, ya ɗamfara a jikin ruhinsa na asali. Faruwar hakan ke da wuya jikin Shaiba ya ƙame ƙam, ya daina motsi, kamar an dakatar da shi a lokacin da bai taɓa zato ba, ballantana ya yi tsammani. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Bayan waɗansu ‘yan daƙiƙu na tsananin tsoro da damuwa, sai ya ji wata murya tana yi masa magana a cikin zuciyarsa. Muryar tana da ƙarfi amma tana da taushi da alamar girmamawa da sanin ya kamata. "Barka da shiga matakin Spiritual Warrior," muryar ta fito da wani iko da bata taɓa jin irinsa ba. Shaiba ya firgita matuƙa. "Waye kai? Kuma kana ina?" Shaiba ya faɗa cikin tsoro. "Na daɗe ina jiran wannan lokaci, amma sai yanzu," muryar ta ci gaba da magana. "Baka bani amsar tambayar da na yi maka ba," Shaiba ya danne tsoron da yake ji a cikin ransa ya buƙaci amsar tambayarsa. "Sunana Sarki Tambaɗisu, dangane kuma da inda nake, wannan ba guri ba ne mai nisa. Ina cikin ruhinka," muryar ta ba shi amsa cikin sigar da ta ƙara rikita shi da kuma tsorata shi. "Ruhina? Ta yaya hakan ya yiwu?" ya faɗa cikin ruɗani da mamaki. "Kar ka damu, ba na nufin kawo sharri ko cutar da kai. Dalilin shiga jikinka da na yi shi ne zai zamo maka sanadi na ɗaukaka da kuma sauyin rayuwa ga kafatanin bil'adama," tsagin ruhin Tambaɗisu ya ba shi amsa cikin murya mai taushi. "Amma me kake yi a jikina? Kuma me zai faru da ni a sakamakon hakan?" Shaiba yake tambaya. Tsagin ruhin Tambaɗisu ya ba shi amsa cikin murya mai cike da sadaukarwa mai girman gaske. Ya yi magana kamar wani tauraro da ya ga halakar dukkanin sararin samaniya. "Na zo ne don ka gaje ni, kuma ka ceto jinsin bil'adama daga halin da suke ciki a yanzu," Shaiba ya yi tambaya cikin rashin fahimta da kuma mamaki mara iyaka. "Gado? Wane irin gado? Kuma daga ina zan ceto jinsin bil'adama? A iya sanina bil'adama suna ɗaya daga cikin jinsi mai ƙarfi a cikin wannan duniyar." Tambaɗisu ya saki wata dariya da ta cika tunanin Shaiba. Amma ba dariyar mugunta ba ce, dariyar tausayi ce ga jahilcinsa. "Ha ha ha, yaro yaro ne. Kun kasa fita daga cikin duhun da Orino ya jefa ku a ciki. Ki sani cewa ku ɗin kuna rayuwa ne kamar wasu ƙananan kifaye a cikin rijiya mai zurfi. Kuna ninƙaya a cikin rijiyar. A tunaninku wannan rijiya ita ce duniya gaba ɗaya, kuma saboda haka kuna rayuwa da tunanin cewa ba ku da abokan gaba." Tsagin ruhin Tambaɗisu ya ɗan dakata ya bar kalmominsa suka ratsa Shaiba kafin ya ci gaba da magana. "Idan mamallakin wannan rijiyar, wanda yake kallon abin da ke faruwa daga sama, ya zo ya yi amfani da kifayen, kawai zai sa fatsa ne ya kamo su ya halaka su cikin sauƙi. Kifayen ba za ma su san dalilin da ya sa suka mutu ba, saboda ba su da ilimi a kan abin da ke wajen rijiyar. To kamar haka kuke rayuwa." Shaiba ya shiga cikin ruɗani. "Ban gane abin da kake nufi ba." Tambaɗisu ya sake yin gyaran murya. Muryarsa ta zama mai ƙarfi da tsanani. "Haƙiƙa ba ku da ilimi a kan wannan abu, amma gaskiya ita ce ba ku kaɗai ba ne kuke rayuwa a cikin sararin samaniya. Ka ga wannan sararin samaniyar da kuke gani? Girmanta ya fi yadda kuke tunani. A tunaninku wannan sararin samaniyar da kuke gani shi ne ƙarshen sama. To amma abin da kuke gani bai kai kaso 1 bisa 1000 ba na girman sararin samaniya. Kai sani cewa akwai wasu duniyoyin da ba su.
Da adadi a wannan duniyar taku, jinsin wasu halittu a ciki waɗanda suka fi kowa ƙarfin izza, kuma sun daɗe da ci gaba a fannin izza. A wajensu ko bil'adama ba kowa ba ne face ƙananan halittu wanda suke kawarwa duk bayan shekara 10 don kar su girma su zama musu barazana, kamar dai yadda muke kwashe tururuwai a gidanmu don su daina damun mu kuma su lalata mana abinci. Shaiba ya fusata, muryarsa ta fito da alamun hassala. Wai kai ɗin wane ne kuma a taƙaice a ina ka samo waɗannan zantuna na soki-burutsu masu rikita mutum da ƙarya? Babi na biyar: Pocket Dimension. Tambaɗiso ya sake yin gyaran murya ya ce, "Ni tsagin ruhin marigayi Babban Sarki Tambaɗiso ne, wanda ya yi tafiya a cikin lokaci don ya ceto bil'adama." Nan da nan wannan tsagin ruhin ya shiga bayani, yana mai bawa Shaiba tarihi mai zurfi da kuma cikakken bayani. Ya fara bayanin tarihi tun daga zamanin Pyramid, lokacin da bil'adama ke mulkar kafatanin Milky Way Galaxy, zuwa lokacin da Sarki Orino na Andromeda Galaxy ya turo 'yan aikensa su kawo hari. Ya bayyana yaƙin da ya faru na tsawon shekaru 20,000, zuwa yaƙin ƙarshe da ya faru tsakaninsa da Sarki Orino, har zuwa lokacin da ya kai shi bango, kuma ya yi amfani da shirinsa na ƙarshe, wanda dabara ce ta tarwatsa ruhinsa don ya sauyawa kafatanin sinadarin ki da ke a Milky Way Galaxy kamanni. Shaiba ya tsaya kam, yana sauraron labarin da ya canza masa fahimtar duniyar har abada. Ya ji kamar an buɗe masa wani babban littafi na tarihi wanda ya daɗe yana ɓoye. Ka ce ka tarwatsa ruhinka don ciyar da fasahar da ka yi amfani da ita wajen sauya fasalin sinadarin ki da yake cikin duniyoyin da suke Milky Way Galaxy, amma yanzu me ya sa ka bayyana a cikin wannan zamanin bacin kusan shekaru miliyan 1? Tambaɗiso ya gyara kafin ya ba da amsa. A lokacin da na tarwatsa ruhina, ba duka ruhina na yi amfani da shi ba wajen sauya fasalin sinadarin ki ba. Na yi amfani da wani ɓangare kaɗan na ruhina wanda na tura shi gaba, ya yi tafiya cikin lokaci ya bayyana a gaba. Ka yi sani cewa tun kafin fara fafatawa ta ƙarshe da Sarki Orino, na yi hasashen yadda ƙarshen yaƙin zai kasance, saboda haka na yi shirin ko-ta-kwana. Wannan shiri nawa ba komai ba ne face zan tura tsagin ruhina a cikin lokaci, zai bayyana bacin shekaru 100,000, ya isar da saƙon da na tura ga ma'aboci izza da ya tarar wanda ya cancanci ya karɓe shi. Dalilin da ya sa na zaɓi shekaru 100,000 shi ne lokacin na yi lissafi cewa hankalin Sarki Orino zai ɗauke daga kan bil'adama. Na yi wannan hasashe ne saboda na san cewa kafin wannan lokaci sun riga da sun durƙushe kuma ba su da wani barazana a gare shi. Amma a cikin shirina akwai wani abu da ban taɓa hasashe ba, wanda shi ne hukunci mai tsauri da Orino ya yanke wa bil'adama na kawar da dukkan manyan ma'abota izzarsu duk bayan shekara 10 da kuma daƙile saurin ƙaruwar izzarsu gaba ɗaya. Hakan ya bawa shirina matsala sosai, kuma ya jawo koma-baya mai tsanani, domin kuwa kafin mutum ya iya karɓar gadona dole ne yana buƙatar ya kai aƙalla matakin Sido Shura. Amma kash, a lokacin da na bayyana, hukuncin Orino tuni ya daɗe da kassara bil'adama, saboda haka daga lokacin zuwa har yanzu ya zama abu ne mawuyaci a samu ma'aboci izza a cikin al'ummar bil'adama wanda ya kai ko da matakin Spiritual Saboda haka duk tsawon shekaru kusan 900,000 da na kwashe ina yawo a cikin wannan duniya ina neman magaji wanda ya cancanta ya gaje ni ta rataya a wuyansa, amma ban samu ba. Kwatsam wata rana ina cikin bulayi na ɗauke haso a kan yiwuwar nasarar shirin sai kawai na jiyo ƙarfin ruhinka a lokacin kana matakin Transition Level na 17. Da jin wannan ƙarfin ruhin sai wani shiri ya faɗo min a raina, kuma tun daga wannan lokacin ne na fara bibiyarka a hankali ina nazarinka ba tare da kai ka sani ba. Shaiba ya katse Tambaɗisu da tambaya, "Ka ce ka daɗe kana bibiyata, to me ya sa tun a wancan lokacin ba ka bayyana kanka a gare ni ba?" Tsagin ruhin Tambaɗisu ya ba shi amsa da cewa, "Kamar yadda na faɗa maka, na kasance ina nazari a duk tsawon wannan lokacin. Daga yadda na ga ƙarfin ruhinka a lokacin da kake matakin Transition, na yi ƙiyasin cewa idan ruhinka ya ci gaba da ƙara ƙarfi zuwa lokacin da za ka kai mataki na huɗu na Izza, wato Spiritual Warrior, to ƙarfin ruhinka zai kai ƙarfin da za ka iya karɓar gadona, duk da cewa karɓar gadon nawa zai ɗan baka wahala kaɗan." Tsagin ruhin Tambaɗisu ya ci gaba da bayani da cewa, "Na tabbatar da hasashena daidai ne a lokacin da ka fasa katangar da ta raba matakin Spiritual Beginner da matakin Spiritual Warrior. A lokacin da na ga ruhinka ya ƙara girma, sai na yi maza na shige cikinsa muka haɗu muka zama abu ɗaya. Wannan abu da na yi zai baka damar mallakar duk wani ilimi da nake da shi, tun daga dabarun yaƙi, tarihin gaskiya na Milky Way Galaxy, zuwa fasahohin sarrafa izza marasa misaltuwa. Amma kuma ba za ka samu damar amfani da ƙarfin ikona na ainihi ba da na bar maka har sai ka kai aƙalla matakin Pseudo Shura. Zan ɗaure ƙarfin ikon a jikinka. A yanzu kai ɗin ka yi rauni sosai ga wannan ƙarfin. Idan ka yi amfani da shi yanzu, ruhinka zai tarwatse nan take, kuma dukkanin shirinmu zai lalace." Shaiba ya yi magana da tausasan lafazi yana mai nuna damuwarsa. "Ba na nufin cin fuska a gare ka, amma ta ya kake tunanin zan iya yin nasara a kan Sarki Orino idan na kai matakin Pseudo Shura, bayan kai kanka da ka kai matakin Shura Level na 109 ya yi nasara a kanka shekaru miliyan 1 da suka gabata? Yanzu wa ma ya san a wane mataki wannan sarki yake a kai? A wancan lokacin yana matakin Supreme Level na 110 ne, yanzu ƙila ya zarce wannan matakin." Tambaɗisu ya ba shi amsa. "Kar ka damu magajina, ba iya wannan kaɗai na tanadar maka ba. Na san ba zai yiwu ba a yi nasara a kan Sarki Orino da ƙarfin izza matakin Pseudo Shura kawai ba. A cikin shekaru 900,000 da na kwashe ina bulayi neman magaji wanda ya cancanta da tsagin ruhina, na yi bincike mai zurfi kuma na gano yadda za a lalata layoyin da aka binne a sassa daban-daban na wannan duniya, wanda suke daƙile mutane wajen saurin gano al'amuran izza. Amma saboda ni ɗin ba komai ba ne face tsagin ruhi wanda idan na cika yin amfani da izza ko kuma na yi amfani da ƙarfi fiye da ƙima, to wataran za a wayi gari na narke na baje na bi iska ba tare da cimma abin da na sa a gaba ba. Saboda haka ba zan iya lalata layoyin da kaina ba, amma na tanadar maka da bayanai da dabaru da za ka yi amfani da su wajen lalata waɗannan layoyin in ka samu damar karɓar gadona. Abu na ƙarshe da na tanadar maka kuma mafi muhimmanci shi ne Pocket Dimension. Wannan wata duniya ce ta izza.
wanda na ƙirƙira. A cikinta na tanadar maka da kayan koyon izza masu daraja irin su fasahohin izza, manya-manyan magunguna da ake yin amfani da su idan ma'aboci izza ya fuskanci bango ɗaya wani mataki zuwa wani mataki wanda ba zai iya wuce shi ba, kayan yaƙi masu ƙarfi da dai sauransu. Tsagin Ruhin Tambaɗisu ya rufe maganarsa da cewa, kuma ina mai sanar da kai cewa idan ka shiga halwar izza a cikin wannan pocket dimension ɗin, za ka yi saurin ɗaga izzarka. Duk wani daƙilewa da layoyi da ake binne a duniyar bil'adama, to kai ba zai shafe ka ba ko kaɗan, domin pocket dimension tana kushen da sinadarin ki isasshe. Jin bayanan da Tambaɗisu ya bayar ke da wuya sai Shaiba ya cika da matuƙar farin ciki. Tsagin Ruhin Tambaɗisu ya ci gaba da magana da wata murya mai gaggawa, yana mai nuna cewa lokaci baya jira, kuma dole ne a yi abin da ya kamata. A yanzu za ka fara karɓar gado na nan take ba tare da wata jinkiri ba. Dukkanin sauran bayanan da kake buƙata game da lalata layoyin da suke a duniyar bil'adama, pocket dimension da kuma dabarun yaƙi marasa misaltuwa, za ka same su da zarar ka farka. Kai sani cewa saboda raunin izzarka a yanzu, za ka ɗauki waɗansu 'yan shekaru ba tare da ka san inda ranka yake ba. Amma wannan ba matsala ba ce, kana farkawa ba za ka sake fuskantar wata matsala ba. Faɗin hakan ke da wuya sai wani hasken ruwan gwal mai ban mamaki ya lulluɓe jikin Shaiba gaba ɗaya. Nan take jikinsa ya fara kakkarwa da ƙarfi, kamar wata girgizar ƙasa ta riske shi, ya faɗi ƙasa a tsakiyar falon, bai san inda kansa yake ba. Shaiba ya kwashe kwanaki yana cikin wannan halin ba tare da kowa ya sani ba. A kwana na takwas ne wata kuyanga ta shigo ta buɗe ƙofar ɗakin horon, tana so ta gyara masa ɗakin. Shigowarta ke da wuya ta ga Shaiba a kwance baya motsi. Da ganin haka kuyangar ta ruga da gudu ta fice daga cikin ɗakin. Cikin tsoro da firgici ta nufi gurin Sarkin Gida Sanda, wanda shine shugaban gidan kuma mai kula da lafiyar Shaiba tun yana ƙarami. Tana isa gare shi ta zube a gabansa tana haki da ƙarfi, muryarta tana rawa. Sanda ya ji tana cewa, Yarima ya samu matsala a ƙoƙarinsa na shiga matakin Spiritual Warrior. Yana kwance a ɗakin karɓar horo, baya motsi. Ina ganin wani abu ya same shi. Jin hakan ke da wuya, Sarkin Gida Sanda bai tsaya ba ta wata amsa ba, ya ruga zuwa ɗakin karɓar horo da gudu. Isarsa cikin ɗakin ke da wuya ya ƙaddamar da fasaharsa nan take, ya fara duba lafiyar Shaiba da dukkanin ƙwarewarsa. Shi dai Sarkin Gida Sanda likita ne, kuma fasahar da yake da ita ita ce ta warkarwa. Yana a mataki na uku, wato Spiritual Beginner level na 25. Sarkin Gida Sanda ya kwashe tsawon lokaci yana ƙoƙarin farkar da Shaiba, yana amfani da dukkanin izzarsa don fitar da haske mai warkarwa daga jikinsa, amma duk da haka babu wata alamar cewa Shaiba zai farka. Jikinsa ya yi ƙam, kamar wani abu ne ya riƙe shi ya hana shi farkawa. A haka dai kwanaki suka juya zuwa sati, sati suka juya zuwa watanni, watanni kuma suka zama shekaru, shekaru suka taru suka kai har shekaru 10. Kamar ƙiftawar ido, kamar wani mafarki, Shaiba yana cikin wannan hali dai. To masu sauraro, bara mu dasa aya a nan. A matsayinku na masu sauraro, ra'ayoyinku suna da matuƙar muhimmanci. Ku bayyana mana shawarwarinku. A koda yaushe za mu kasance masu amfani da shawarwarinku. Ku huta lafiya.